Kallon mu, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi na wannan makon. Inda a yau, kamar yadda ka sani, shirin Kallabi shirin ne da muke kawo muku wato mata waɗanda suka jajirce, suka kafa sana'arsu kuma suka cimma nasara a cikin wannan sana'ar tasu. Haka zalika a yau ma ina tafi muku da ɗaya daga cikin waɗannan matan. Amma kafin in gabatar muku da ita, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da za ku ji ko wace ce, ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum.
Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi na wannan makon, inda a yau muke tafe muku da wato Hajiya Hafsa, wacce ta kasance ita ce mamallakiyar Marzis Anko. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji na kira wannan suna Marzis dai a garin Abuja, zan iya cewa duk wanda ya ji sunan nan lungu da saƙo ko ina an santa, amma dai bari mu ji daga bakinta. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da kasancewa a cikin shirin namu. To za mu so, kamar yadda na gaya masu kallon mu, inda ka ji an ce Marzis da yawa an san ki a nan garin Abuja ta harkan zannuwan gado ne, ta hanyar turaruka ne, duka dai na san kina daga cikinsu. To za mu ɗan so mu ji takaitaccen tarihinki.
To tarihi na dai, sunana Hafsa kamar yadda kika faɗi. Na fito ne daga asalin North East, daga can Maiduguri. Kuma duk wanda inda ka je aka ce Maiduguri, ka san nan ne ake zancen
ƙamshi. Haka ne ka.
Turaren wuta, turaren jiki, an san mu da humra. So can na tashi, can aka haife ni, na girma, na yi makarantar primary, na yi secondary, har na yi university. Sannan na fita ƙasan waje na je na yi masters ɗina. But duk wa'annan ban karɓa duk karatun da na yi ba abin da ya shafi harkan zannuwan gado ko turare. Sai dai kuma masters ɗina na yi shi a business in information technology. To at least dai ɗan e-commerce ɗin na ɗan taɓa nan wurin.
To masha Allahu, ya kuma to kika tsinci kanki a wato shi sana'an turare da kuma zanin gado?
To bari dai in fara da zanin gado. Shine zan ce na tsinci kaina, amma dan shine zan ce na ɗan fara, amma turare kam a cikinta aka haife ni, a cikinta na tashi.
Sosai ma.
So zanin gado dai ni ma'abociyar kwanciya ce, bacci. Ina son wuri, ina son wuri mai comfort. So tunda na fita ƙasan waje na je karatu, sai na ga a hostel nake, amma duk da haka nakan fita in je in siyi zannuwan gado. Na zo duk irin ƙawayena na makaranta, in suka zo suna son shigowa ɗakina.
Ɗakinki.
To sai na ɗauko wannan ɗabi'an na taho da shi. Na yanda idan ka shigo ɗakina a gidanmu, duk da gidan iyayena ne, in ka shigo sai ka ɗauka ɗakin wata Mairama ce, 'yar gidan sarauta. Saboda gadona ba gadon da ka saba gani ba ne. Ba bar ma katakon, ita kanta gadon. Saboda ban da katifa, akwai wasu abubuwan da na ɗan ƙara a kai wanda suke na ado da kuma na sa jin daɗin rayuwa. Da idan ka hau sai ka ɗauka kana kan clouds.
Masha Allah.
So daga nan Aka fara, "A'a Hafsa, ina kika siyi wannan, ina kika siyi wannan?" Har ya zama in nayi tafiya, in na shiga shago, shagon da ake kamar su Dunham's ko kuma Marks and Spencer, inda akwai irin su filallika masu daɗi da su har da na masu ciki da ire-iren abin da zai saka dai kan gadon ka yayi armashi ɗin nan. Sai kiga ina tambayan mutane, wa ke son kaza, wa ke son kaza. Sai kafin ki sani kawai, kafin na sani sai kawai naga an fara, "A ina son kaza, ina son wannan filon, daman ina neman filon kaza, daman ina neman abu kaza." Sai na fara kato daga nan kawai da na zo kawai sai na fara shi as business. For turare kuma, ni ma abociyar son ƙanshi ce, ƙanshi ni'ima ne.
Sosai ma.
Duk wanda ya san ƙanshi ya san abu ne da ba za ka ƙi ba.
Haka ne kam.
So bayan cewa na tashi cikin ƙanshi, sai na zama ƙanshin kala-kala. Akwai ƙanshin Turawa, irin wannan, irin na other designer perfumes, da kuma akwai a shi ma a wannan akwai na Laraba, akwai na Turawa. Sannan kuma akwai namu. Sai na ce okay to, ni dai ina son ƙanshi kowace iri ce, amma ga irin wacce nake so. A na Turawan akwai irin wanda nake so, a na Laraban akwai irin wanda nake so, sannan kuma a namu akwai wanda nake so. Sai na ce to me yasa ba zan je in yi karatun yin turare? Yanda za a yi a ce in na koyi namu yanda ake humra, sai in zo in haɗa da na Turawa, sai in ga yanda za a yi.
Gaba ɗaya. Na Turawa.
Sai na fara da humra. Sai na ɗauki yanda ake yin humra namu local. Sai na ga su me su me ake buƙata a yi. Sai na ga ya ake yin na Turawa, sai na ga akwai ɗan bambanci. Sai na ce to why not in using ingredients ɗinmu na local ɗin, humra ɗin, in yi shi a yanda Turawa suke yin nasu.
Humra.
Inda za a samu different notes, akwai su top notes, middle notes da kuma base note.
Masha Allah.
Sai na ga kuma ai mu namu in ma za a bi da notes har yana kaiwa, kamar baƙar humra tana kaiwa seven notes.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To daga nan sai na fara, da na yi wannan kuma sai na ce to kan na bar wancan kuma da yake dama ina son ƙanshin Turawa ma, sai na fara yin na Turawa. Sai na zo sai na ɗan fara taɓa ɗan ƙananan abubuwa kamar su udi udi ones, su ma daban.
Duka.
So for duk abin da dai ka zo kake so cikin tsakanin ƙasashe ukun nan, gaskiya in ka zo wurina za ka samu.
Masha Allah. Za ka samu. Masha Allahu. Wato yanzu kenan kin haɗa da Arabian ɗin da shi na Nigerian da kuma gaba ɗaya na Turawan duka kin haɗa.
Na Turawa.
To amma a ciki wanne kika ga ya fi tafiya?
Eh to, gaskiya kin san mutane sun rabu kashi kashi. Ba zan iya ce miki gashi gashi ba, ga wanda ya fi tafiya ba, because yawanci 'yan arewan mu sun fi son, yawanci 'yan arewan mu sun gane sirrin da ke cikin humra. So ba su so su bar humra ba, sukan siyi humra.
Masha Allah.
Dan sauran suna iya samun ire-iren ƙanshin a wani wuri daban. Amma na humra, in kina neman ainihin humra, sai kin zo wurin 'yar Maiduguri. Balle kuma gaskiya ba wai fariya ba, humra ina daban yake.
Daban yake.
Ina da Bae. Bae duk da sunan Turawa ne BAE, amma ita ce humra. Ita ce humra da take da musk, take da saffron, take da, kin dai ga wa'innan dai duk abubuwan ne.
Abubuwan duka.
Take da amber a ciki. Sai kuma kaɗan ɗaura irin naka turaren ƙanshin da kake so a kai. Sai kuma na Arabian yawanci udi da kuma akwai wasu flowers kamar su patchouli, su jasmine. Jasmine yana iya yiwuwa a cikin Turawa suna yawan amfani da jasmine ɗin da patchouli.
Sosai ma.
Su ma to Larabawa ma suna son turare mai ɗan ƙarfi kamar su patchouli, suna son kuma different sets of musk ɗin da oud ɗin. So a haka na yi balancing ɗin shi Bae, humra, sai ina da Irresistible na Turawa, wannan ƙanshi ne mai sanyaya zuciya.
Masha Allah. Gaba ɗaya.
Irresistible ina ga zan ce miki an fi sayen saboda duk wanda ke son oud, yake son humra, yake son na Turawa, duk zai siye ta.
Duk zai saye ta.
Sai kuma wanda yake son Arabian yawanci ba su da yawa sosai gaskiya. Amma kin ga kamar mutanen Najeriya wuraren kudu da yamma ba su fiye gane humran ba, sun fi tafiya da na Turawan Irresistible. Sannan kuma sun fi suna da shi mai ɗan udi ɗin saboda suna da, a Bae ɗin shine humra.
Da shi Bae ɗin.
Da shi udi udi waɗan shine kwanan nan ma na yi launching ɗinta, sunanta In Her Glory.
Okay. Masha Allah. To ya kike samun ra'ayin saka wa'innan sunaye?
Okay, bari in fara da sunan ainihin business ɗin gabaki ɗaya.
Yauwa, shi gaba ɗaya.
Ainihin sunan business ɗin Lamarzis ne. Abin zai baki mamaki. Akwai sisters ɗina guda biyu da suka rasu kwanakin baya.
Allah sarki.
Akwai Maryam, Akwai Zainab.
Ayya.
Kafin su ina da brother Sale. So da na tashi zuwa neman suna, sai na ce to ya za in haɗa sunayensu?
Duka.
Sai na ce to Mar da Z. Marzi, Maryam da Zainab. To ta ina Sale zai shigo? Sai na ƙara S a ƙasa. Dan na yi na yi na ga da dai sunan za ta yi daɗi. Sai kawai na ce bari ƙara S in Sale ya zama Marzis. Da na je CAC na je yin suna, sai suka ce ai wannan sunan ta yi kama da wani suna ma, su in canza. Sai in ce abu mai sauƙi. Sai kawai na ƙara, kin san Sale dai Sale. Sai na ƙara LE ɗin a farko. Kawai sai zama Lamarzi. Kowa in ya zo, wannan sunan French suna ne?
French Yawwa, ni ma da abin da na so na fara tambaya.
wannan French suna ne? Sai kawai in ce musu a'a. Kawai na haɗa sunayen 'yan uwana ne.
Masha Allah.
Na yi wannan. So that is the whole ainihin mother company ɗin kenan. Sai to da nake wannan, da na tashi yin turaren, sai na ce to ta zan yin bambanta zannuwan gado da business ɗin zanin gado da kuma na turare?
da
Sai na ce to in saka scent, Marzis Body and Scent. Sai na ci kai bari in mai da shi shi ma sentiment. Sai na canza dai spelling ɗin, sai na mai da shi Le Sentiment. Shi ma sai kamar sunan Faransa.
Sunan French.
Sai zama Le Sentiment by Marzis. Wancan kuma Marzis Beddings and Co.
Masha Allah, gaskiya ni ma a lokacin da na ga wannan sunan French ne, na ce to kai, wannan kuma Faransa ta tafi mana ne ta samu sunan.
A'a.
Ayya, masha Allah. To a lokacin da kike shirin fara sana'a naki, kin samu wani ƙalubale?
Eh to, kisan lokacin ban fara aiki ba. Ina kan neman aiki. So sai akwai wata yata kamar uwar ɗakina. Ita ce min to tunda da kina ɗan wani abubuwan, why not in baki jari? Ki je ki fara, tunda na ga kina son abin nan. Dan ita ma dama na sha mata ɗakin ta.
Allah sarki.
Ƙawayenta in suka zo sai su ce, "A'a Maryam, waye miki, a ina kika samo topper nan? Wannan duvet ɗin naki daban, ba irin wanda muka saba samu a kasuwa ba."
Gaba ɗaya.
Duk da ita ma tana yawan tafiye-tafiye, ta san abubuwan nan, amma da yake fanni na ne, ta san ina son wannan abu, sai ta bar min in mata. In ta mata wasa da ɗaki. To ina gama one of the early pictures inda na saka a page ina page ɗakin ta ne.
Ɗakin ta ne, masha Allah.
So kawai sai ta ɗauki kuɗi mai dimbin yawa, sai ta ce ma, "Hafsa, Gashi.
gashi.
Ki duk abin da zaki." Da farko ma na ɗauka abin da zan yi in maida mata ne. Da na haɗa kuɗin na ce to ga kuɗin ki, ta ce min a'a.
Ba ta so.
Ba ta so.
Masha Allah.
To kin ga dai kam duk inda dai Marzis ta yi nisa dai ba zan manta da wani 'yar uwar tawa ba.
Gaskiya ka. Allah sarki, to Allah ya ƙara mata arziki. A yanzu da kike cikin sana'a naki kuma, kina samun wani ƙalubale ne?
Yanzu kisan dai yanayin economy ɗinmu.
Haka ne ka.
Yau za ka siyi materials ɗinka a kan ₦2, kana siyarwa a kan ₦2 da sile 5. In ka koma kasuwan sai ka ga ta koma naira 4.
Naira, haka ne sosai ma.
Sai ka dinga tunanin to ya za ka yi? Dole dai ko da a ce baka je ka siya a naira 4n nan ba, tunda ka san cewa za ka koma wannan kasuwan ka sake siyo su, dole ka ƙara kuɗin.
Haka ne Ka ƙara.
To kin ga wannan abin gaskiya ba ta taimakawa mu masu SME ɗin, masu sana'a.
Haka ne.
Saboda kullum ka koma kasuwa, kullum ka koma kasuwa, kuɗin daban ne.
Daban ne sosai.
Abin yana frustrating in ba dai kana son ka yi da gaske ba.
Haka ne.
To na ga yawancin mutane ma sun fara barin sana'o'in saboda lamarin economy ɗin namu.
Sosai ma, bare irin ku yanzu kuna ai shigo da wasu abubuwan daga ƙasar waje.
Tabbas. Dan gaskiya da dai za mu samu inda za a yi ba za mu shigo da shi ba, da ya fi mana, amma kuma babu.
Haka ne.
Babu a wannan standard ɗin da muke yi. Hatta kwalabe Sai ka shigo da shi ƙasa.
sai ka fita.
Ga kuɗin customs na clearing da komai da komai.
Haka ne.
Kuma shi ma kaman dai ba da tabbaci, amma kaman shi ma it's at par da hawan dala.
Sosai ma kam.
So ai kana samun kafin ma kaya ya shigo wata rana
an dinga samun matsala.
An dinga samun matsala kafin ka yi clearing, bayan ka yi clearing dole sai ka bi ta agent.
Sosai ma.
Gaskiya ana samun wannan.
To Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Amin, amin.
Shine kawai iya abin da za mu iya faɗa. To bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, bari mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo za mu ci gaba. Ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma.
Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tafe muku da wato Hajiya Hafsa, wacce ita ce mamallakiyar Marzis and Co. To, masha Allahu. To, Hajiya Hafsa, a koda yaushe kina yawan zuwa wajajen baza haja a nan garin Abuja. Shin ya business ɗin naki yake a can, yana tafiya ko kuma?
Gaskiya da yake ba wai shago nake da shi dandan da kowa zai dinga zuwa yana ɗaukan abin da ke ba. Online ne business ɗin, we actually write mun akan Instagram ma in particular muke. Ko kin ga wani abu kaman ƙanshi, baka sayan ta akan layi, sai ka ji ta.
Haka ne.
To gara ma dai na beddings ɗin, saboda muna displaying pictures ɗin ana gani a page, so ana yawan sayan ta. So wurin da muke yawan sai da kaya gaskiya sa irin wannan wuraren. Ko satin da ya wuce sai da na je na sai da kusan duk turarukan da na tafi da su.
Masha Allah.
Kowa in ya zo wurin nan, in ya shinshina, ba ka dai tsaya kan stall ɗina baka ɗauki wani abu ba. Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ana samun kasuwa.
Masha Allah.
Kuma ana samun awareness, mutanen da ba su san ka ba ma a da
za su suna sanin ka, masha Allah. To a yanzu za mu so ki ɗan mana bayani ta yadda wato mace za ta ajiye dawwammamen ƙanshi a tare da ita. Kin san da yawa wasu sai su ce sun sayi turare, amma minti kaɗan a ce ai ƙanshin nan hadare. Sai kuma ta zo ta yi amfani da shi, sai ta ga minti kaɗan jiki ya dawo kuma yana fidda wani ƙanshi wanda ba na turaren da ta saya ba. Menene matsala?
To kin san shi sirrin ƙanshi, ƙanshi turare iri-iri ne. Akwai wanda aikinta dama ta hana wannan ɗan warin jikin fitowa. Akwai kuma wanda aikinta ita ce ta ƙara ƙanshi. To turaren da nake ba turaren kaya ba ne, turaren jiki ne. Amma ba ta hana wannan ɗan turaren, ɗan ƙanshin jikin nan fitowa. Abin da take yi shine da ƙanshin jikinki da idan kika bari ya haɗu da zufa yake zama ba shi da daɗin ji. In ya haɗu da wannan turaren sai ya baki wani irin ƙanshi.
Ƙanshi.
Ana kiransu eau de toilette, akwai kuma ana kiransu cologne. To a nan ne tsakan-tsakan wa'annan biyun ne nake turaruka na suka faɗa. So kuma jiki iri-iri ne.
Haka ne.
Ba za ki ce ba ki ɗan sa deodorant ba kin shafa wa'annan turare kuma ki tsammanin ƙanshin zai zo na inda yake. A'a, ba haka ba ne. Sai kin shafa deodorant ki toshe wa'annan tukunna. Sannan na biyu, turare iri-iri ne. Akwai turaren da in aka yi turare ne mai kyau na usuli, in aka yi amfani da shi wannan ƙanshin ba ta canza ƙanshi. Akwai kuma wanda su dai ga su nan ne, ba masu ƙarfi ba ne. Kin san ai ko kaya ma akwai mai kyau, akwai kuma wanda quality shi ba shi da kyau.
sosai Haka ne.
So haka turaren yake. In ba a yi sa'a ba ko kuma aka biyo ma arha sosai, sai a faɗa a hannun masu sai da irin wa'annan turaren. Wanda kawai abin da kika ji ne a sama kike ji. Iska na bugawa ko ƙanshin ya ɗauke ko kuma ya zama yana da after smell.
ya tafi, Sosai ma.
So kuma in kika samu mai kyan, ko wannan mara kyau ma in kika samu, ba dai mara kyau ba, kika samu irin ɗan tsakan tsakani ɗin nan, kika samu, kafin ki shafa, ki shafa mata Vaseline wurin. In kika shafa Vaseline a wurin, a hannun naki inda zaki shafa, sai ki sa turaren. So Vaseline ɗin nan has a way da zai locking wannan turaren.
Masha Allah.
Kuma wasu turarukan kamar nawa, you don't even need, ba kya ma buƙatar Vaseline.
Inda yake nema pulse point kenan, inda ainihi yake fitar da zufa. Kin ga kaman bayan kunne, kaman su cikin wrist ɗinki, ire-iren wannan ne pulse points da aka sani. Nan za ki ɗaga sai ki manta da ita. As long as wannan ramukan jikin naki yana fitar da ɗan maiƙo-maiƙon jiki, yana fitar da ɗan zufan nan kaɗan, to shi kuma ya dinga tashi kenan.
Zai ta zama.
Dama na gaya miki za ta haɗu ne da naki ta ba da ƙanshi mai daɗi.
Haka ne, ƙanshi da Masha Allahu. To a kuma ga kin san wasu suna da irin matsalar fata haka. Wasu suna shafa abu sai kiga fata ya fara reacting. Su kuma wane irin shawari zaki ba su?
Tabbas. Kisan yanayin fatan kowa daban, jikin kowa daban.
Haka ne.
Wani zai ci gyaɗa ya zauna lafiya. Gyaɗa dai abin da kowa yake ci ne.
Sosai ma.
Babu wani irin, babu wani warning a haɗe da cin gyaɗa.
Haka ne kam.
Wani in ya ci gyaɗa lafiya ƙalau, wani kuma in ya ci gyaɗa ko ya yi ƙuraje a fuska, ya fuska ko kuma ma ya samu har ta ma ta kai ga kisa, ta kai ga kashe mutum.
Ya samu matsala.
In yana da allergy da baya son wannan gyaɗa.
Sosai ma.
To haka ma duk komai a na duniya haka yake. Wani abin yakan karɓe ka, wani abin ba zai karɓe ka ba. To amma hakan ma, inda na ce miki in aka samu turare mai kyau na usula, in aka same su, yawanci ba su da mix ɗin chemical da yawa.
Okay.
Sannan kuma chemical ɗin da ake amfani da su, kamar su alcohol ɗin da ake amfani da su, ethanol ɗin. Akwai edible ethanol wanda it's, zan ce shi it's subtle.
Eh.
Ba shi da ƙarfi da yawa. Amma kuma zai ma turaren aikin da ya kamata ya yi a ciki. Kin gane? Wasu in ba su samu mai kyan ba, in ba su samu kama a ce har zuwa 95% ethanol ɗin nan ba, sai ki ga sun samu wanda kina saka a jikinki sai yayi fari.
Gaba ɗaya.
Gaba ki ɗaya. Afwan, da na zo da turare.
Allah sarki ba kuma.
Da na zo da su, da za ki ga zan gwada miki gani. Kina ɗagawa shiga jikin yake.
Eh. Ba zan ƙara ganin shi ba kenan.
Ba ki gan shi ba sai ƙanshin. Amma the moment cewa lokacin da kike jikinki, wataran ba ka gani lokacin da jikinka yake ɗan releasing ɗin zufa, perspiring ɗin nan, to lokacin yake fan tashi.
Eh. Haka ne. Eh. Shi kuma eh.
Lokacin da ya kamata a ce kina ɗan tsami tsami, lokacin yake ƙara tashi.
Shi kuma sai ya fara ƙanshin shi.
Akwai ƙanshin in aka zo kusa da ke, amma bai tashi sai idan har wannan abun ɗan ya fito.
Sai zufa ya fito.
Wataran ma ba ki sani sai dai kawai ki ji ana ce miki ƙanshi.
Kina ƙanshi. Eh.
So duk ya zo, duk ya, it all lies zuwa kan irin quality material da kuma irin wanda aka samu. Wanda ba su sani ba sai a saida musu mara kyau ko kuma wanda bai dace da turare ba, da abin da za ka sa a jiki ba.
Eh, za ka sa.
Notwithstanding wasu za su yi, wasu ƙanshin ma kaɗai sai ki ga ya sa su ciwon kai.
Haka ne kam.
Wasu daman ƙanshi ma kamar asthmatics ɗin nan, kin ga ba su son ƙanshi mai ƙarfi.
Ba su son shi.
Kamar bai shi humra ɗin, da farko in kika ji shi a whiff na farko, top note ɗin kenan, za ki ji shi da yawa.
Eh.
Kika ba shi minti 5 zuwa 6, in yayi settling ya sha iska ya ɗan buge shi, ke da kanki kin dinga kai hancin ki wurin kina shinshina kina ji saboda yana canza ƙanshi.
Zai ragu. Yana canzawa. Masha Allahu. To a kuma cikin turaren naki wanne kika fi so?
A'a. Ka haifi yara ka ce ga wanda ka fi so? A'a. Duka ina son su. Wanda dai zan ce miki mutane suka fi so a cikin turarukan da na yi, an fi siyan Irresistible.
Eh.
Dama na ce miki shi kaman duka ɗan arewa zai so, mai son humra zai so, ɗan ƙasan kudu ma, Bayarabe, Igbo, ko waye ma zai so.
Daban ne. Kowa zai so.
Shi wannan it's universal. Kowa na son shi. Ko Turawa irin 'yan ƙasan wani wuri in suka zo bazaar ɗin nan, suka zo irin exhibitions ɗin nan, in suka zo shi suke saya.
Masha Allah.
Dan shi na ce miki yana kwantar da zuciya.
Kwantar da haka ne.
Gaskiya shi dai an fi sayan ta. Sai kuma wanda na yi releasing In Her Glory ɗin nan na kwanan nan.
Masha Allah.
Gaskiya opening ɗin lokaci, launching ɗinta da na yi, sayan da aka yi na yi mamaki. Ban zaci mutane za su zo ba. Sai ki ga wannan ta saka ta ce ba ta so, in ta je ta dawo ta ce ina wannan turaren da ba ta so.
A bata.
Saboda ta ɗan ji patchouli ya ɗan buga mata kai.
Eh.
In ta ɗan koma in ya ɗan lafa sai kiga ta dawo ta ce ita shi take so.
Shikenan sai ta tana so.
Ko da ta ɗauki Irresistible ɗin, za ta dawo ta ce ita a ƙara mata da wannan.
Eh. Masha Allah.
So kin ga dai kuma shi humra daman asali na ne.
Eh, sosai ma kam. Masha Allahu. To a sana'anki kuma me yafi burge ki?
Abin zai baki mamaki. Kin ga wannan cinikin? Da ka zo ka ga kuɗin abu amma still kana son a rage shi, to wannan ya fi burge ni.
Eh.
Saboda Ana son kayanka kuma ana son a saya kuma ana son a saye shi a kuɗin da bai kai wannan ba. Bari ma amma ce miki kawai wannan cinikayyan, interactions ɗin da cinikayyan shi yafi burge ni.
Masha Allah. To.
Shi yafi kuma da kuma feedbacks ɗin da nake samu afterwards.
A wajen mutane.
Babu ma kamar ina irin an zo stall ina exhibition, na ɗiga mutane ko kuma ina ta roƙa mutane, "Ku tsaya ɗiga muku, ku tsaya ɗiga muku," suka ce a'a, sai in ce, "What if you like it?" Wata har challenging ɗin su nake. In na ɗiga mutum, wannan juyawan da fuskan shi zai irin wow wannan To wallahi wannan yafi kuɗin da nake samu da riban da nake samu a kai.
Sai ya ji ƙanshi. Masha Allah.
Wannan kawai ya ishe ni, ba sai ka buɗe baki ka ce min yana da daɗi ba. Wannan facial impression ɗin ni ya biya ni.
Na kallon. Masha Allah, to Allah sa a ci gaba da samu. To a yanzu a ƙarshe, wani shawara zaki ba wa mata wajen wato ganin sun tashi sun nemi sana'a, musamman ma a yanzu yanayin da ƙasar tamu take na wato in ba ka tashi ka nemi na kanka ba sai a hankali ne kawai?
Ai duk wacce ta ce za ta naɗa hannunta wani ya mata, da girmanta da hankalinta, to wallahi za a tafi a barta. Saboda yanayin ƙasar tamu, ba ma ƙasar, yanayin duniyan gabaki ɗaya.
Haka ne.
Sai ka tashi.
Sosai ma.
A zamanin dama iyayenmu sun tashi.
Haka ne kam.
Ban ga dalilin da zai sa ki zauna ki ce ko da a ce miji yana miki 10 bisa 10 ki ce za ki naɗe hannu ba. Wata rana akwai ran da kina son wani abu sai kin roƙa.
Haka ne. Sosai ma.
To ina laifin kina da shi, ba sai kin roƙa ba, kawai a ga kin sayi da kanki, kin kwantar da hankalinki, ba sai kin jira wani ya miki ba.
Haka ne kam. Sosai.
Sannan kuma ga yanayi, in akwai yara ma cikin lamarin nan. School fees, kuɗin haya, kuɗin gida, kafin dai fa ka samu haƙƙin da kake so sai ke ma kin sa hannu.
Haka ne kam.
Sai kin sa hannu kuma sai kin tallafa shi ma mai gidan naki, kuma ba za ki iya tallafa wa mai gidan naki, ke ma ki tallafa ma kanki, ki toshe wurare, ki taimaka naki mutanen 'yan uwanki da ba dolan shi ba ne.
Sosai ma.
Sai kin tashi kina wani abu.
Haka ne.
Aiki, sana'a, dai wani abin da dai wani investment, wani abin da dai zai sa da ke ma kina ɗan samu ɗan abin da zai dinga rufa miki asiri. Dole ne ki tashi.
Haka ne kam. Masha Allah, to da fatan mata na gida sun ji, Allah dai ya sa mu dace. To mun gode sosai da kasancewa tare da mu, Hajiya Hafsa.
Ni ce da godiya.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, da fatan dai uwar gida da amarya kun ji saƙon da Hajiya Hafsa ta aika muku. A yau dai zan ce a nan za mu dakata a cikin shirin namu, a madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni mai gabatarwa nake cewa ku huta lafiya.